Shine Lisanul Arab a mujallar na 4, shafi na 47. Asali kalma ta alhijama tana daga alhajimu, wanda ma'anarsa shine almasu. Da Larabci idan aka ce alhajimu ana nufin almasu, wato tsotso. Kalmar almasu da Hausa ita ce tsotso. Domin haka ake cewa hajama sabiyu thadiya ummihi idza massahu. Hajama sabiyu thadiya ummihi idza massahu. Akan ce yaro ya tsotsi mamar mahaifiyarsa, wato nonon mahaifiyarsa. Kalmata hajama ma'anarta masu. Wa ma hajama sabiyu thadiya ummihi bi ma'ana ma massahu. Domin haka idan aka ce alhajjam, wato shine mutumin da yake yin ƙaho ga wasu, ma'anarsa almasasu, wato wanda yake tsotso. Saboda in ka lura, waɗanda suke yin ƙaho suna tsotson wannan ƙahon, suna zuƙan iska daga jiki, wanda shine yake sanya wurin da za a yi makaho wato ya taso kafin a tsatsaga shi jini ya fito. Wannan dalilin yasa ake kiran mai yin ƙahon da suna alhajjam. Idan aka ce almihjama, wato shine qaruratuhu, kwalbar da ake yin ƙaho da ita, ko kuma ƙahon da ake yin da shi, wato shine ake kira almihjam, ko dai a kira shi almihjam ko almihjama, wanda wannan ya zo cikin Nihayatu fi Garib hadis na Ibn al-Asir a mujallar na farko, shafi na 47. Idan aka ce almihjam bil kasri, al'alatu allati yujma'u fiha damul hijama inda al-massi. A lokacin da aka tsotsi wannan ƙahon, jini yana taruwa, to wannan ƙahon shi ake kira almihjam, kuma sukan kira shi misharatul hajjam, wato askar da ake tsatsaga jiki da ita, ko reza da ake tsatsaga jiki da shi. Waɗannan kalmomi dukkansu suna da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyaka abin da malamai suka yi magana a kai, wato shine kamar yadda ya zo cikin Sharhu Zarkani alal Muwatta, mujallar na biyu, shafi na 177, annal hijamata la takhtassu bil qafa. Shi ƙaho bai taƙaita ga wani yanki na jiki ba, domin in ka lura da hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu daga wajen shi, za ka gane cewa ƙaho bai taƙaita ga wani sashi na jiki ba, bal takunu min sa'iril badan. Shi ƙaho yana shafan ko ina a jiki, matuƙar wannan gurin babu lahani wanda zai iya kawo wa mutum illa a dalilin wannan ƙaho ɗin. Babu wani sashi na jiki wanda aka ce wato nan ne kaɗai ake yin ƙaho. Kuma wannan shine abin da al-Imam al-Khattabi ya faɗa in ka dubi Fathul Bari, bayanin Ibn Hajar da yayi akan sharhi na hadisai na Abdullah bin Abbas dangane da mas'ala ta ƙaho, yana mujallar na 12, shafin 244. Kamar yadda ƙaho bai takaita ga wani guri a jiki ba, haka nan kuma la taqtasu bi alatin, ƙaho bai takaita ga wani alatu ba. Misali, ba dole sai da ƙaho ake yi ba, ana iya yin sa da kwalba, ana iya yin sa da wasu na'uru, wasu alatu daban-daban. Wannan ya zo cikin al-Mawsu'atul Fiqhiyya al-Kuwaitiyya, mujallal na 17, shafi na 14. Bayani na biyu, wato shi ƙaho ya samu sabanin fahimta a wajen salaf, riƙonsa a matsayin sana'a, shin halal ne ko haram? Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo hadisai guda biyu kadai a littafin Bulugul Maram, domin shi Bulugul Maram, kamar yadda sunansa ya nuna, na adillatil ahkam. Shi Ibn Hajar yana nuna maka dalili ne da yasa aka gina wani hukunci, ba wai yana gaya maka asalin hukuncin ba ne. Min adillatil ahkam, dalilai wanda malamai suka yi amfani da su wajen kafa hukunci na fiqihu. Saboda haka sai ya kawo maka hujjar wannan, ya kawo maka hujjar wancan, ba wai zai gaya maka ga abin da ya fi dacewa ba, ya kawo dalilan ne sai ya ƙyale ka. Don haka yasa Ibn Hajar ya kawo dalilai guda biyu. Dalilin waɗanda suke halatta ƙaho, wanda shine bayani na biyu, adillatul jawaz, wato dalil ne da ke nuna cewa riƙon ƙaho a matsayin sana'a halal ne. Mutum ya riƙe yin ƙaho, ya riƙa yi wa mutane ƙaho marasa lafiya, ya mai da shi sana'arsa.
Dalili na farko, Ibn Hajar ya kawo hadisin da ke gwada cewa halal. Mu karanta. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo hadisin nan daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annahu qala, Abdullah ibn Abbas ya ce, ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yayi ƙaho, wa a'ta alladhi hajamahu ajrahu, kuma manzon Allah ya ba mu wanda ya masa ƙaho ladansa. Walau kana haraman lam yu'tihi, da dai sana'ar ƙaho haramun ne, da ku Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi ladansa ba. Rawahu al-Bukhari. To al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, yana babu zikril hajjam. Akwai babi guda da al-Imam al-Bukhari ya ware saboda bayani akan mas'ala ta ƙaho, shine hadisi na 2103. To Ibn Hajar ya ce al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, ba shi kadai ba ne, al-Imam Muslim ma ya kawo hadisin nan, yana babu hilli ujratil hijama. Shi ma al-Imam Muslim yayi babi akan halalcin ladar mutumin da ya riƙe ƙaho a matsayin sana'a, dan ya ma ƙaho ka biya shi, babi akan halalcinsa, shine hadisi na 2202. A riwaya ta al-Imam Muslim ya ce hajaman nabiya sallallahu alaihi wasallam abdun libani Bayada, wani bawa, wato wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho bawa ne, wani bawa ne a Madina, ƙabilar Banu Bayada. In ka dubi Nailul Autar na al-Imamu Shaukani, mujallar na 3, shafin 283, al-Imamu Shaukani ya yi magana akan wannan ƙabila da take garin Madina, batun min al'ansar, wato suna cikin al'ansar, musulman Madina. Banu Bayada ƙaryatuhum ala milin min al-Madina, alƙaryarsu tsakaninta da Madina mil guda ne, kaga ba a cikin gari suke ba. Saboda haka shi wannan bawan shigowa gari yake, yana yi wa mutane ƙaho ana biyansa, sai ya koma. Idan ya koma sai ya biya mai gidan shi, aikinsa kenan. To a riwaya ta al-Imamu Muslim, Abdullahi ibn Abbas ya ce wani bawa na kabilar Banu Bayada ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho, fa'atahu nabiyyu ajrahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ladansa, wa kallama sayyidahu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ga mai gidan shi, fa khaffafa anhu min daribatihi, sai ya sassauta mar taron da ya ɗora mishi. Saboda halal ne mutum yana da bawa ya ɗora mar kuɗin da zai riƙa kawo masa a kullum, wannan shi ake kira ad-dariba, wato ya ɗora masa kuɗin da zai riƙa kawo masa a kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira mai gidan, mai mallakar wannan bawan, ya yi magana da shi, ya ce ka sassauta mar kuɗin da ka ɗora mishi ya riƙa kawo maka a kullum. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce walau kana suhtan, da dai sana'ar wato yin ƙaho a suhutu ne, lam yu'tihi an-nabiyyu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi ba. Abinda ake kira as-suhtu wato shine mummunar sana'a. Mun yi magana a kanta, wanda fassaranta ya zo a littafin Tajul Arus a mujallar na 4, shafin 550. As-suhtu kullu haramin qabihi dhikri. As-suhtu shine haramun wanda ya zamanto ambatonsa ma ba shi da kyau, wato shi ake kira as-suhtu, haram in ya tsananta, haramun din wato muninsa ya kai bakura. Kullu ma khabusa min al-makasib wa haruma, duk sana'ar da ta zamanto haramun ne ana kiranta as-suhtu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani ya siffanta Yahudawa da cewa mutane ne masu cin as-suhtu. Ba Yahudi shine wanda bai damu da ya mayar da haram a matsayin hanyar samun shi ba, bai damu da shi ba. Hadisin wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Sannan kuma akwai riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, shine hadisi na 368. An Ibn Abbas qala, Abdullah ibn Abbas ya ce ihtajama Rasulullah fil akhda'aini. Wannan riwaya ta al-Imam Ahmad kenan. Manzon Allah yayi ƙaho a jijiyoyin wuyansa guda biyu, su ne al-akhda'aini, irqani fi janibayn unuqi, Jijiyoyi da suka fito daga kai waɗanda suka shiga jiki ta baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho. Wa bainal katifaini, kuma Annabi ya yi ƙaho a tsakanin kafaɗunsa biyu. Shine kaga wannan riwayar Abdullahi bin Abbas ya ayyana wajen da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙahon, don riwayoyin hadisin sun taho da bayani daban-daban, kuma waɗannan bayanai duka suna nuna mana yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho a wannan lokaci. Shine sai ya ce hajamahu abdun libani Bayaba, wani bawan ƙabilar Banu Bayaba ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho. Wa kana ajruhu muddan wa nisfan, ladansa shine za a bashi mudun hatsi biyu, mudun hatsi da rabi, mudun hatsi ɗaya da rabi. Fa kallama ahlahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ga masu mallakan shi, masu mallakan wannan bawan, hatta wada'u anhu nisfa muddin, suka rage mar rabin mudu a madadin abin da yake kawo musu a kullum, mudu ɗaya da rabi. Abdullahi bin Abbas ya ce wa a'tahu ajrahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi ladansa. Walau kana haraman, da dai a ce sana'ar yin ƙaho haramun ce, ma a atahu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi ladansa ba. To waɗannan hadisai kaga ga riwayar al-Imam Bukhari, ga riwayar ta al-Imam Muslim, ga riwaya ta al-Imam Ahmad, wanda sun siffanta mana yanda abin ya auku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa Ibn Hajar yana sharhin Fathul Bari, wato yana sharhin Sahih Bukhari, Fathul Bari, mujallal na 7, shafin 121, ya ce in ka lura da bayanin Abdullah ibn Abbas, ka annabna Abbas ashara bidhalika ila raddi ala man qala inna kasbal hajjami haramun. Wato Abdullah ibn Abbas da ya faɗi wannan magana, kamar martani yake yi ga waɗanda suke cewa ai sana'ar yin ƙaho haramun ce. Wato sai Abdullahi bin Abbas yake kawo wannan labari don ya tabbatar da cewa wannan sana'a ba haramun ba ce. Akwai ma bayanin da ya zo cikin Almugni na Ibn Qudama a game da ƙaho ɗin, yana mujalla na 12, shafi na 61, ƙaulu Ibn Abbas, wanda shi kansa Abdullahi ibn Abbas yake cewa ana akuluhu, ni kaina ina iya cin, wato ina iya riƙon sana'ar yin ƙaho kuma idan an biya ni in ci. Yana faɗin haka saboda dai yayi martani ga wanda ke ganin wannan sana'ar haramun ce. To ba wannan hadisin ne kaɗai na Abdullahi bin Abbas ya tabbatar da halalcin riƙon ƙaho a matsayin sana'a ba, duk da cewa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin shi kaɗai saboda ya taƙaita girman littafinsa. Amma akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Anas bin Malik shi ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babul hijama min ad-da'i, yana kuma babul hijamati min ad-da'i, shine hadisi na 2102, kuma shine hadisi na 5696, hadisin Humaydun Tawil. Anas bin Malik annahu su'ila an ajril hajjami, wanda ya nuna tun zamanin sahabbai an samu saɓani game da matsala ta riƙon ƙaho a matsayin sana'a. To sai aka yi tambaya ga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Su'ila an ajril hajjam, mai yin ƙaho idan an ba shi lada, shin wannan ladar halal ne gare shi ya ci? Sai ya ce, Anas sai ya ce, ihtajama Rasulullah, manzon Allah ya yi ƙaho. Hajamahu Abu Taiba, sai ya faɗi sunan shi. Abu Taiba shi ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho, wanda shi ne alkuniyarsa wanda ake kiransa. Amma asalin sunan shi wannan wanda ya ma Annabi ƙaho ɗin ya fi shahara da Abu Taiba, amma asalin sunansa Maisara. A wasu littafan tarihi ma akan kira shi da suna Dinar, amma dai ya fi shahara da Abu Taiba yadda Anas bin Malik ya kira shi. Anas ya ce Abu Taiba shi ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho, wa a'tahu sa'aini min ta'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi sa'i biyu na abinci, wa kallama mawaliyahu, kuma ya yi magana Da iyayen gidansa, wato iyayen gidan shi wannan bawa, annabi ya yi magana da su, fa khaffafu anhu, sai suka sassauta mar tarar da aka ɗora masa wanda zai riƙa kawowa a kullum. Domin tsari kenan na yadda mutane suke yi a zamanin da lokacin da ake mallakan bayi. Idan mutum ya sayi bawa, idan bawan ya kware ma wata sana'a, to sai ya ce kai ka riƙa kawo min kaza a kowace rana. Saboda haka sai wannan bawa ya shiga kasuwa, idan wanzami ne ya dinga wanzanci, duk abin da ya samu sai ya kawo wannan abin da aka ɗora mara a kowace rana. To abin da aka ɗora ma wannan bawan yana da yawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wanzami, lokacin da shi wannan bawan ya yi ma annabi ƙaho, wanda ya nuna annabi ya ji daɗin abin da ya masa. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bincike game da suwaye iyayen gidan shi wannan bawa, ya kira su, ba mutum ɗaya ba ne, domin a wannan lokaci mutane da yawa suna iya haɗa kuɗi su sai bawa ɗaya. Ya kira su sai ya ce musu ku sassauta mishi, in ji Anas bin Malik. A riwaya ta al'imamu Muslim, hadisin Anas bin Malik ya zo a babun hilli ujratil hijama, hadisi na 1577. Anas ya ce wa kallama ahlahu fa wada'u anhu min kharajihi. Annabi ya yi magana ga iyayen gidan wannan bawa sai suka sassauta masa harajin da suka ɗora mishi. Haka kuma hadisin Anas yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Wannan riwaya Anas ya ce inna Aba Tayba hajama Rasulallah, Abu Tayba ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho wa a'tahu ajrahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ladansa. Sai shi ma Anas ya faɗi magana irin ta Abdullahi bin Abbas. Anas ya ce walau kana haraman lam yu'tihi, da dai sana'ar yin ƙaho haramun ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi ladansa ba. Wanda hadisin riwaya ta al-Imam Tabarani ita ma ta inganta, ta zo bayanin ta ya zo a littafin Irwa'ul Ghalil mujallal 4 shafi na 78. Shine al-Imam Nawawi ya ce wa huwa Abdul libani Bayada ismuhu Nafi wa qila ghayru zalika. Shi wannan bawan alkuniyarsa ita ce ta shahara, ana kiransa Abu Tayba, amma akwai masu kiran shi Nafi'u, wasu su kira shi Maisara, wasu su kira shi Dinarun asalin sunansa. Saboda alkuniya in ta shahara tana danna suna. Idan mutum ya shahara da lakabi, wani sai sunansa na asali ma ya bace ba a sani ba. Musamman sahabbai wanda a wancan lokaci idan mutum sunansa ya riga ya bace to samun wato sunan yana da wahalan gaske. Ya zama malaman tarihi sun yi iya ƙoƙari su samo sunan shi wannan bawan wanda ya zama ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho. A yanda za ka gani a littafan tarihi daban-daban akwai Nafi'u, akwai Maisara, akwai kuma Dinaru. Wannan shine bayani na farko. Na biyu, dalilai waɗanda suke tabbatar da halalcin yin ƙaho. Kaga waɗannan dalilai kashi biyu da muka karanta, hadisin Abdullahi bin Abbas muttafaqun alai, hadisin Anas bin Malik muttafaqun alai. Waɗannan sahabbai makusanta ne ga manzon Allah. Domin Anas bin Malik shekaransa 10 a gidan manzon Allah, shekara 10 yana zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam a gida ɗaya. Abdullahi bin Abbas ɗan baffan manzon Allah ne, yakan zo ya zauna ma a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ‘yar uwan mahaifiyarsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna. To Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi da farko saboda ya tabbatar maka sana'a ta yin ƙaho halal ne. Ga dalilin malaman da suke cewa halal ne, sai kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, muka ƙara da hadisin Anas bin Malik. Sai bayani na uku, dalilan da suke nuna cewa sana'ar yin ƙaho haram ce. Mu karanta hadisi na gaba. Wa an Rafi bin Khadij, kuma an karbo hadisi nan daga Rafi bin Khadij radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Rafi bin Khadij yana cikin musulman Madina. Kaga shi ma mazaunin Madina ne, ya san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce mazaunin Madina, kaga tunda annabi ya hijira ya dawo Madina yana tare da shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce kasbul hajjami khabithun, Sana'ar yin ƙaho wato ƙazama ce. Idan aka ce alkhabith, ana nufin mummunan abu. Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya rawaito hadisin nan. Kaga wancan hadisi ya ce halal ne, to ga wani kuma shi wannan kaga akasin wancan ne. Kuma hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana Sahihu Muslim, babu taharimi thamanil kalbi wa hulwanil kahin, shine hadisi na 1568. Ibn Hajar ya datse hadisin. Tamamul hadis, yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim: an Sa'ib bin Yazid haddathani Rafi'u bin Khadij an Rasulillah qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu abubuwa guda uku a wuri ɗaya. Samanul kalbi khabithun, manzon Allah ya ce kuɗin kare mummunan abu ne. Kuɗin kare, idan aka ce kuɗin kare, mutum ya sayar da kare ya samu kuɗi, wannan kuɗin mummunan abu ne. Annabi ya ce khabisun. Wa maharul bagiyyi khabithun, manzon Allah ya ce sadakin karuwa shi ma mummunan abu ne. An kira shi sadaki don ladar da aka bata na yin fasikanci da ita, shi ma mummunan abu ne. Wato manzon Allah yana nufin sana'a ta karuwanci haramun ne. Sai manzon Allah ya ce wa kasbul hajjami khabisun, manzon Allah ya ce sana'ar yin ƙaho mummunan abu ne. Kaga ya haɗa sori guda uku, da kuɗin kare, da ladar karuwa, da kuma kuɗin wanda ya ladar wanda ya yi ƙaho. Manzon Allah ya haɗa sori guda, kowanne ya ce khabisu. Hadisin wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim an Rafi ibn Khadij, wanda a cikin babin ya kawo hadisai guda biyu, duk riwaya ɗaya ne na Rafi ibn Khadij. Riwaya ta biyu ya ce sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji annabi yana cewa sharrul kasbi maharul bagiyyi wa samanul kalbi wa kasbul hajjami. Wannan riwaya ta biyu kenan. Manzon Allah ya ce mafi sharrin sana'a, mafi sharrin sana'a shine ladar karuwa, wato karuwanci. Manzon Allah ya ce na farko shine ita ce sana'a mafi muni. Allah ka tsare mu. Wa samanul kalbi, manzon Allah ya ce da kuɗin kare, wa kasbul hajjami, sai kuma ladar mai yin ƙaho. Wannan riwaya ta biyu kenan ta al-Imam Muslim. Nan annabi ya kira shi sharrul kasbi. Wannan kalma ta sharrul kasbi ta nuna sana'ar ta yi muni, saboda annabi ya danganta ta da sharri. Allah ya samu gane. Wannan hadisin na Rafi ibn Khadij ba al-Imam Muslim kaɗai ya rawaito ba, yana Sunan Abi Dawud, babun fi kasbil hajjaj, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 3421, da Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2275. Waɗannan littafai duk sun kawo hadisin, kuma hadisin ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga waɗannan kalmomi guda biyu waɗanda suka zo cikin hadisin Rafi'u bin Khadij, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'ar yin ƙaho khabisun, na biyu ya ce sharru. Waɗannan kalmomin suna da girma, suna da nauyi. Don haka yasa aka samu malamai da suke cewa riƙe ƙaho a matsayin sana'a haramun ne, saboda waɗannan kalmomi da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A littafin sharhin Sunan Tirmizi, wato shine Tuhfatul Ahwazi, a mujallar na 3 shafin 385, malamin ya ce alkhabithu fil asli, da larabci asali idan aka ce alkhabithu, alkhabithu ma yukrahu li rada'atihi wa khissatihi, shine abin da aka kyamace shi. Abin da aka kyamace shi da larabci shi ake kira khabis, mummunan abu. To ana kyamar abu saboda dalilai guda biyu. Na ɗaya, saboda wannan abin ƙasƙantacce ne, akan kira shi alkhabis saboda ƙasƙantacce ne, an kyamace shi. Na biyu, akan kira abu alkhabis yusta'malu lil haram, saboda wannan abin haramun ne, min haisu karihahu shari'u, saboda shari'a ba ta son shi, don haka sai a kira shi alkhabis. Don haka alkhabisu bai tsaya ga haram ba. Asali alkhabisu yana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai Abin da an kyamace shi bai kai ga haram ba, abin da mutane ba su son shi ana kiran shi alkhabis, ko da ba haramun ba ne. Na biyu kuma abin da ya zama haram ne, saboda shari'a ita ce ta kyamata, domin in shari'a ta kyamaci abu, to wannan abin haramun ne. Saboda haka a nan in ka dubi Alqur'ani, Allah ya ce wala tatabaddalul khabisa bit tayyib, wannan yana ɗaukan halal da haram. La tatabaddalul harama bil halal, shine la tatabaddalul khabisa bit tayyib, don al khabis yakan zo da al haram, yakan zo kuma da ma'ana al khasis, shine wanda abu makaskanci, abin da jama'a suka kyamata amma bai kai ga haramun ba. To babu shakka karuwanci haramun ne. Saboda haka maharu zaniyati haraman, wanda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, kamar khubusun musnad ila ya'ni ilaiha, ya'ni huwa haramun. Wa kasbul hajjami lamma lam yakun haraman. Amma in muka ce sana'ar yin ƙaho da annabi ya kira ta khabisun, wannan alkhabisu ɗin yana ɗaukan haram ne ko yana ɗaukan ƙasƙantacciyar sana'a? Ɗayan biyu ne. Idan ka ɗauka haramun ne, sai a ce to annabi ya biya lada, annabi ya yi haram, kaga ba ka fara ba. Amma in ka ɗauki ƙasƙantaccen sana'a, to ya yi daidai, annabi ya ba shi lada ba don sana'ar tana da kyau ba, sana'a ce dai ƙasƙantacciya, amma ya ba shi lada. Saboda haka alkhabisu ya ɗauki ma'ana biyu, wanda in ka ɗauki haramun ne to za ka yi kuskure, domin za ka danganta haramun ga manzon Allah. Idan ka ɗauke shi ƙasƙantacciyar sana'a, to babu shakka ya dace da wannan. Wannan dalili na farko wanda shine Ibn Hajar ya kawo a matsayin hujjar waɗanda suke cewa sana'ar yin ƙaho haramun ce, hadisin Rafi'u bin Khadij. Amma ka ji martanin da aka samu malamai suka yi cewa dan annabi ya kira shi alkhabis har yanzu bai nuna haramun ba ne, don annabi ya kira shi sharrul kasbi, nan ma dai baya nuna haramun ne. To akwai kuma hadisi na biyu wanda shi ma yana nuna sana'ar yin ƙaho ɗin lallai yana da muni, shine hadisin Abu Huraira. Kamar yadda aka samu hadisin Rafi'u bin Khadij, an kuma samu hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nabiya naha an kasbil hajjami. Wannan shine lafazin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sana'ar yin ƙaho, in ji Abu Huraira. Annabi ya hana sana'ar yin ƙaho wa maharil bagi, da ladar karuwa, wa samanil kalbi, da kuɗin kare. Shi yasa malamai suke cewa kare kowane iri cinikinsa haramun ne, saboda annabi ya hana kuɗinsa, ya ce samanul kalbi. In aka ce alkalbu ya shafi kowane irin kare, amma ba a hana kiwon wanda aka halatta ba, amma cinikinsa yana zama haramun. Wannan saboda la'akari da wannan hadisi wanda wasu malamai suke kafa hujja da shi. Hadisin Abu Huraira yana al-Musnad, shine hadisi na 7635, yana Sahihu Sunan Nasa'i hadisi na 4687, da Silsilatu Sahiha yana mujalla na 7 shafin 812. An samu hujjoji guda biyu da suke nuna illar riƙon yin ƙaho a matsayin sana'a: hadisin Rafi ibn Khadij, ga kuma hadisin Abu Huraira. Sai na uku shine hadisin Haramu bin Muhayyisa. Sunan shi Haramu bin Muhayyisa. Wannan tabi'i ne, babansa sahabi ne. Kaga sunan shi Haramu bin Muhayyisa, babansa shine Sa'adu bin Muhayyisa, ana ce masa Abu Haramin ansari. Shi babansa sahabin annabi ne, Allah ya ƙara masa yarda. Annahu sta'azana nabiyya, Sa'ad bin Muhayyisa ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ina neman izininka fi ijaratul hajjam, ina son ya zamanto na riƙe, wato rinka jinga ta yin ƙaho a matsayin sana'ata. Fanahahu anha, sai annabi ya ce karkai. Yana neman izinin annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wato ya zamanto sana'ar ƙaho ita ce wanda ya riƙe.
Sai manzon Allah ya ce ya hana shi, fanahahu anha, amma bai bari ba, sai sake dawowa. Falam yazal yas'aluhu wa yasta'zinuhu, bai gushe ba yana ta tambayar manzon Allah, yana neman izininsa, ya Rasulullah, kamin izini in riƙe sana'ar yin ƙaho. Manzon Allah ya ce a'a, sai ya dawo kuma, ya Rasulullah, kamin izini game da riƙon sana'ar ƙaho, tana yiwa ya ƙware, tana yiwa ya ƙware ma sana'ar, kuma babu wata sana'a da ya ƙware fiye da ita, kuma yana hangen zai dan samu abinci a wannan. To a ƙarshe dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari gaya maka, ilif huna bi haka, idan an baka lada, to wannan ladar ka ciyar da dabbobinka da ita. Ladar da aka biya ka, wato kar ka ciyar da iyali, ka sai abincin dabbobinka. Annadihu wato shine raƙumi wanda mutum ya aje saboda ban ruwa, don mutanen Madina manoma ne. Akwai raƙumai waɗanda aikinsu shine ban ruwa, ana ɗaura musu guga da sauran, suna jan ruwa suna abin nan. Shine manzon Allah ya ce, to idan ka samu lada ta wajen ƙaho ɗin, ka riƙa ciyar da waɗannan raƙuma. Wa at'imhu raqiqaka, kuma ka riƙa ciyar da bayinka kawai, banda iyalanka. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana sana'ar ba ta da kyau. Kaga ba karo guda yake tambayin izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙi yin ƙaho a matsayin sana'a ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana shi. Ƙarshe da manzon Allah ya mar izini, sai ya gaya masa ga abin da za ka yi da kuɗin idan an biya ka, ka ciyar da dabbobinka sannan kuma da bayinka. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2277 da Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 2166, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1400. So wannan ya nuna cewar lallai ƙaho yana da aibu, tun da gashi manzon Allah dai an nemi izininsa, Annabi ya hana. Da aka nace, ga irin amsar da manzon Allah ya ba da sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga mun samu hadisai sahabbai guda uku. Na huɗu shine Aunu bin Abi Juhaifa. Aunu bin Abi Juhaifa ya ba da labari, ya ce ra'aitu abi ishtara hajjaman, na taɓa ganin babana ya sayi bawa, bawan ƙwararre ne ya iya ƙaho. Da ya tafi kasuwa ya sayo wannan bawan, fa'amara bi mahajimihi fa kusirat. Da aka sayo bawan daga kasuwa, bawan ƙwararre ne ya iya ƙaho, sai babana ya sa aka tara abubuwan da yake yin ƙaho da su aka farfasa. Fasa altuhu an zalika, sai tambayi babana na ce, me yasa ka farfasa abubuwan da ake yin ƙahon na wannan bawan da aka saya? Kala sai ya ce, inna Rasulallah, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naha an samani dami, ya hana kuɗin jini. Manzon Allah ya hana kuɗin da aka samu ta jini, wa samanil kalbi, da kuɗin kare, wa kasbil amati, da kuma abin da baiwa take samu na karuwanci. Don a zamanin da mutum yakan sayo baiwa, idan ya sayo ta sai ya zama aikinta shine karuwanci, tana kawo mar kuɗin, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a Suratul Nur, wala tukrihu fatayatikum alal bigai. In ji Allah, kar ku tilasta bayinku su ringa karuwanci. Mutum zai sayo baiwa sai ya tilasta ta ta riƙa karuwanci. Idan kyakkyawa ce sai ya sa ta ta buɗe ta kama ɗaki a cikin gari tana kawo mar kuɗin. To Annabi sai ya hana, kamar yadda ayar Alkur'ani ta hana. Babansa ya ce wala anal washima, kuma Annabi ya tsine wa mai yin zane, wal mustaushima, da wanda ya nemi a masa zane, da wacce ta yi zane da wanda ya nemi a masa zane, Annabi ya tsine musu albarka. Allah ka tsare mu. Wa akilar riba, da mai cin kuɗin ruwa shine riba, wa mukilahu, da wanda ya ba da damar a ci. Wa la'anal musawwir, mutumin da ke zane shi ma Allah ya tsine mar. Wato sai ya ƙirga waɗannan a hadisi guda. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu mukilin riba, shine hadisi na 2084. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban shi wannan hadisin, saboda ya shafi babuka daban-daban. To kaga wannan hadisin na Abu Juhaifa, wanda sahabin manzon Allah ne, Yana ƙarfafa hani da aka yi game da cewa mutum ya riƙe ƙaho a matsayin sana'arsa. Don haka mun samu hadisai kashi biyu. Kashi guda hadisin Abdullahi bin Abbas da kuma hadisin Anas bin Malik sun nuna cewa riƙe ƙaho a matsayin sana'a halal ne. Kashi guda hadisin Rafi ibn Khadij, hadisin Abu Huraira, hadisin Haram bin Muhayyisa an abihi Sa'ad bin Muhayyisa, Abu Haramin al-Ansari, da kuma Abu Juhaifa, sahabin manzon Allah. Waɗannan sahabbai mutum huɗu sun tabbatar da munin riƙon ƙaho a matsayin sana'a. Kaga Ibn Hajar dai hadisan ya kawo mana sai ya ƙyale mu, mu ma san yadda za mu fita kenan. To ina abin da ake kira at-tarjihu? Dama idan hadisai suka zo kashi biyu ingantattu, baka isa ka ce wannan kashin ƙarya ne ba, a'a, ba haka ake ba. Ya za a yi a haɗa su? Ga dai wancan ya hana, wannan ya ce a yi, babu laifi. Shine ake kira at-tarjihu, wanda ka'ida ce, don in baka bi ta ba sai ka ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma kuskure ne. Littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi, mujallar nabi, shafin 182, yake dama Bidayatul Mujtahid littafi ne da yake kawo matsaloli da suka shafi saɓani da aka yi akan wato fiqhu, akan hukunce-hukunce na addini. To wannan littafin yana da muhimmanci ƙwarai don yakan kawo saɓani da aka samu na malamai, fahimtar manyan malamai, kuma har ma ya nuna maka abin da yake mafi dacewa. Yana cewa kasbul hajjam, babu shakka yana daga cikin abin da aka samu saɓani a kai, wato sana'a ta yin mai yin ƙaho, kuɗin da ya samu ladansa shine kasbul hajjami, ladar mai yin ƙaho, shin halal ne ko haram? Fa zahaba qaumun ila taharimihi, wasu malamai sun tafi ga cewa wannan sana'ar haramun ce, don haka kuɗin da aka samu haramun ne. Wa khalafahum fi dhalika akharun, amma wasu malaman sun saba mu, sun ce a'a, sana'ar wato yin ƙaho ba laifi ba ne. Faqalu, suka ce kasbuhu radi'un yukrahu lirrajuli, illa iyaka sana'ar dai ba ta da kyau, amma ba a ce mata haramu, saboda haka sai dai a ce mubahu. Akwai sharhi da Ibn al-Uthaymin yayi na Sahihul Bukhari gaba ɗayan shi. Malamin na Allah ya masa baiwa, ya yi sharhin Sahihul Bukhari, ya yi sharhin Sahihu Muslim, Allah ya masa rahama. Sharhinsa yana da kyau ƙwarai saboda bayanansa sukan tafi da zamani, tunda malami ne wanda aka yi zamani da shi, ko da dai ya rasu, Allah madaukake masa rahama. In ka dubi Kitabul Libas, littafin sharhin da ya yi Sahihul Bukhari, mujallar 8, shafi na 12, sai ya ce yanzu in ka dubi hadisan nan da muka karanta waɗanda suke nuna cewar wato sana'a ta yin ƙaho haramun ce, ya ce ka lura da hadisan da kyau. Me yasa Abu Juhaifa a lokacin da ya sayo bawa, shi wannan bawa mai yin ƙaho ne, yana rataye da abubuwan ƙahonsa, Abu Juhaifa sai ya tattara su sai ya farfasa? Ka anna Abi Juhaifa radiyallahu anhu ja'ala an-nahya an samani dami al-ujrata ala istikhrajihi, fa inna al-hajjam laysa ya'kulu ad-dama. Shi Abu Juhaifa abin da yasa ya farfasa wannan ƙaho, kamar yanda ɗansa ya ba da labari, ya tambayi mahaifinsa, me yasa ka farfasa? Sai ya ce ai saboda manzon Allah ya hana kuɗin jini, ya hana kuɗin jini. Shine sai Ibn al-Uthaymin ya ce fa innal hajjam laysa ya'kulu dama, ai shi mutumin da ke yin sana'ar yin ƙaho ba jinin yake sha ba ai, wala yashrabu dama wa inna ma yastakhrijuhu, yana fitar da jini ne daga jikin mutum. Kaga kenan ya maka aiki, ba jinin ba ne kansa. Idan aka ce kuɗin jini ya bambanta da kuɗin fitar da jini. Don haka shi Abu Juhaifa ɗayan biyu ne, ko dai saboda tsantsani irin na sahabbai, tun da har sana'ar tana da alaƙa da jini, to gwanda a nisance ta gaba ɗaya, ko kuwa ya yi kuskuren fahimta. Domin akwai kamar mutanen da abin da shari'a ta hana shine shan jini, Kuɗin jini haramun ne shine kamar misali za a yanka dabba, mutum ya tari jinin, wannan jini ya zamanto ya dafa shi yana ci, wa koko ya sai da wannan jini, aka ga wannan kuɗin jini ne tunda ya sai da jinin ko. Amma shi wannan cire jinin yayi daga jikin wani aka biya shi, ba jinin ba ne kansa ya samu lada a kai, ladar fitar da jini ne. Saboda haka in ka dubi hadisin, shi kansa baya nuna cewa sana'a ta haramta. Abin da ya aikata ya taimake ka ne ya fitar da jini daga jikinka, ba wai jinin kansa ya tara ya je ya sayar ba. Saboda haka ba za a ce wannan kuɗin kuɗin jini ne ba, a'a, kuɗin jini da annabi ya haramta ba wannan jinin ba ne. Mutum ya tara jini ya sayar, wannan shine kuɗin jini. Amma idan aka ce an fitar da jini, ya ce ma'lumun anna ma fassarahu bihi Ibnu Abi Juhaifa anhu khilafu zahirin lafzi, ya saba ma ainihin lafazin da ya zo cikin hadisin. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana shi ne kuɗin jini, iwaban anid dami, ka ɗebi jini ka bayar a baka jini. Annabi ya ce haramun ne cinikin jini. Waddamu rubbama yushtara bisamani fa inna dama fil jahiliya yu'kal. A zamanin jahiliya ana cin jini, har yanzu ma akwai waɗanda suke cin jini. Idan za su tara jini su dafa suna ci. Allah ka tsare mu. To wannan Allah ya haramta mana a cikin Alkur'ani. So sai mutum ya tara jini sai ya riƙa sayarwa. Fa yushtara kama yushtara laham. Idan ka tafi kasuwa, yanda zaka sai nama haka zaka ga an yanyanka jini ana sayarwa. Saboda ka sai ka biya kuɗi ka ɗauki wannan jinin. Lakin shi Abu Juhaifa ya ƙaddara akan cewa wanda ke yin ƙaho shi ma kuɗin jini ne, alhali zahiri ba kuɗin jini ba ne, kuɗin ladan fitar da jini, da bambanci da a ce kuɗin jini. Yani kad yukhalafi ma fa'alahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Don a nan idan aka kaddara a haka, to shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna kenan yayi laifi, wanda kuma kuskure ne a danganta laifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nabiyya ihtajama, annabi yayi ƙaho, wannan babu shakka, duk malaman sunna sun yarda da haka. Wa a'ata al-hajjama ajrahu, kuma ya ba ma wanda ya masa ƙaho ladan shi. Shine hadisin Abdullah bin Abbas da muka karanta, har ma Abdullah bin Abbas yana cewa law kana haraman lam yu'tihi, da dai a ce haramun ne da annabi bai ba da ladan ba. Hina izin yakunu alhadisu muqaddaman ala ma fahimahu Abu Juhaifa. Shine Ibn al-Uthaymin ya ce don haka zaka iya gane cewa Abu Juhaifa abin da ya aikata yayi kuskuren ainihin lafazin hadisin manzon Allah. Shi ya ruwaito hadisin babu shakka, amma fahimtarsa ga hadisin sai ya zama akasi, in ma saboda tsantsani ya fahimta amma sai ya nisanci abin, tunda dai sana'ar wato ainihin ƙaho ɗin yana da alaƙa da jini, sai yake ganin to duk wani kuɗi da za a samu ta dalilin jini a guje shi kawai. Kaga tsantsani ne, ba wai bai sani ba, ko kuma ya yi kuskuren fahimta a kai. A nan yuqal innal murada bin nahyi huna nahyu karaha. Saboda haka duk inda zaka ɗauki hani da aka yi game da sana'ar yin ƙaho, zaka ga hani ne na karhanci, bai kai ga hanin haramci ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yuqillu ala muharramin. Domin idan ka danganta wannan abin da haram, to sai a ce maka shi kansa annabi yayi. To kaga kuma asali an haramta mana danganta haram ga manzon Allah, saboda shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sanar da mu haramun, ya fi kowa nisantan haramun. Wa i'ta'ul hajjami ajrahu iqrarun lahu ala i'ta'ihi al-ajra. Tunda annabi an masa ƙaho ya ɗauki lada ya bayar, kaga ya tabbatar da halal ne idan an ma ƙaho ka ɗauki lada ka bayar. To wannan abin da Ibn Usaymin yake faɗa hakika shine abin da malaman sunna da dama suka yi tarjihin sa, kamar Ibn Taymiyyah, in ka dubi Majmu'u Fatawa mujallal na 30 shafin 191, ya ce wahtajja biha aksarul ulama, akasarin malamai a tarihi sun ce la yuharram, sana'ar yin ƙaho ba haramun bace, wa inna ma yukrahu, amma a mai da wannan ya zama sana'a makaruhi ne, lil hurri tanzihan, saboda hadisai da aka kawo kashi na biyu waɗanda suke nuna aibun riƙon ƙaho ɗin a matsayin sana'a. Domin in aka ce haramun ne, lauka na haraman lama amarahu an yut'imahu raqiqahu, Ka ɗauko hadisi na biyu da muka karanta, wannan sahabi da ya nace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, kamin izini in riƙi ƙaho a matsayin sana'a. Sai manzon Allah ya ce, to tun da ka nace, idan ka samu lada sai ka je ka ciyar da dabbobinka, ka ciyar da bayinka. To a nan Annabi ya ce ya ciyar da bayinsa daga lada. Kaga Annabi ya mar izini, ka je ka riƙi ƙaho a matsayin sana'a, amma ladan kar ka ciyar da iyali, ka ciyar da bayi. Law kana haraman lama amarahu bizalik. Da dai haram ne, Annabi ba zai ce je kai sana'ar ba. Na ɗaya kenan. Cewa da yayi an yut'imahu raqiqahu, ka ciyar da bayi, nan ma kuma ya nuna ba haram ba ne. Li'annahu muta'abbiduna wa min al-muhal an ya'zana an-nabi an yut'ima raqiqahu haram. Ba zai taɓa yiwa Annabi ya ce ka ciyar da bawanka daga haram ba, kaga halal ne kenan. Amma ana nuna marmunin sana'ar, don haka kar ka riƙa ciyar ma da iyalinka da shi, sai dai bayinka. Da wannan shine bayanin da ya zo a Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, yana mujallar na 4 shafin 212. Al-Imam al-Baghawi ya ce zahabal aksaruna ila annahu halal. Akasarin malaman sunna sun tafi akan cewar sana'ar yin ƙaho halal ne. Akasarin malaman sunna. Ba mamaki don ka buɗe littafi kaga wani malami ya ce ba kyau, saboda ya yi karo da waɗancan hadisai da muka yi bayani. Saboda haka yasa sanin hadisan sassa biyun yana da muhimmanci. Idan ka san waɗannan sassa biyu sai ka haɗa su. Amma idan ka ɗauki sashi guda baka san sashi guda ba, ranar da kai karo ga wani hadisi sai abin ya rikitar da kai. Wannan hayu ala jihati tanzihi anil kasbi dani'i. Malaman sunna akasari suka ce hani da Annabi yayi game da ƙaho sallallahu alaihi wasallam saboda kada mutum ya riƙi ƙasƙantacciyar sana'a. Wato yin ƙaho ƙasƙantacciyar sana'a ce, babu shakka wannan ittifaqan. Wa targhibu fi ma huwa atyab wa ahsan min al makasib. Al-Imam al-Baghawi ya ce ana kwadaitar da mu idan za mu riƙi sana'a, mu riƙi sana'a mafi kyau, mu riƙi sana'a wanda ta zamanto wato mai daraja. Yadullu alaihi annahu amarahu ba'da al-mu'awada bi an yut'ima raqiqahu. Wannan dalili yasa lokacin da wannan sahabi ya nace yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce to in ma ka samu ladan ka ciyar da dabbobi. Walaula annahu halalun mamlukun lahu lakana la yajuzu an yut'ima minhu raqiqahu. Inda asali haram ce, to Annabi ba zai ce ka ciyar da bawa ba. Li'annahu la yajuzu an yut'ima raqiqahu illa min malin sabata alaihi milku. Baya halatta ka ciyar da bawanka sai daga dukiyar da ya tabbata cewa halaliyar ka ce, kama la yajuzu an ya'kula bi nafsihi. Kamar yadda kai ba za ka ciyar da kanka haramun ba, to haka kuma bai kamata ka ba ma wani haramun ba. A ka'ida ta musulunci, idan aka ce wannan abu haram ne, to ba a cinikinsa, ba a kuma kyautarsa. Duk abin da aka ce haram ne baka ba da kyautan shi. Saboda haka idan mutum yana da dabba, yana da saniya, yana da akuya, yana zuwa sai ya samu ta mutu, ta yi mushe, ba a yanka ba, sai ya ce kai ga wani makwabcin mu kafiri, bari je ka kira shi ya ɗauka. A'a, ai tun da an haramta maka sayar da mushe, kyautar mushe ma haramun ne. Saboda haka sai dai ka ɗauka kai da kanka, kuma ka tafi daji inda baka tsammanin wani zai gani ka jefar. Don ba za ka je ka ce to barin aje gefen hanya, ba mamaki wani ya wuce ga nan ma dai akwai laifin. Sai ka kai shi inda wani ba zai gani sai ka jefar. Wanda kuma ya ɗauka a nan dabba ce, mutum ne, wannan ba ruwanka, amma ba za ka yi kyautar shi ba. Haka in ka gaji da kare ko an samu alade a dukiyar gado, domin akwai musulmin da bai damu da kiwon aladu ba, ya yi kiwon karnuka ko aladu, idan aka zo a rabon gado ba za a ce a raba har da karnuka ba, ba za a ce a je a sai da su a kawo kuɗin ba, domin haramun ne kuɗinsu kamar yadda muka karanta. Saboda haka sai dai a ɗebi karnukan a tafi daji a sake su. Wanda ya kama wannan ba kai ka bashi ba. Idan kuma sun mutu dama ajalinsu ne. Amma idan ka ce mai cin kare ya zo ga kyauta, to da kai da wanda ya sayar kun zama ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Wato waɗannan matsaloli kashi biyu, manyan malamai duka sun tafi a kowane sashi, illa dai akasarin malaman sunna suna da fahimtar cewa sana'ar yin ƙaho halal ne. Kuma kowane hadisi daga cikin hadisai da suka tsawatar, malamai sun yi bayani a kansu, bayanai masu gamsarwa, inda za ka samu bayanai game da waɗannan hadisai shine kamar littafin Al-Mughni na Ibn Qudama a mujallar na 6 shafin 133. Ibn Qudama ya yi ƙoƙarin tattaro bayanai na malaman sunna wato game da kowane hadisi da ya zo da tsawatarwa da irin amsar da aka bayar game da wannan hadisi. Amma duk da haka ya tabbatar da cewa malaman sunna kashi biyu ne. Wannan ya faro tun daga su kansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar misali, in ka dawo ga tabi'ai da tabi'u tabi'in waɗanda suka tabbatar da sana'ar yin ƙaho halal ne, akwai Ikrima, akwai Alqasim, akwai Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin Hussein, jika manzon Allah, akwai Rabi'a malamin al-Imamu Malik, akwai Yahya al-Ansari da shi kansa al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i. Wato galibin malaman sunna sun tabbatar da sana'ar ƙaho halal ce. Amma in ka koma gefe guda kuma za ka samu waɗanda ba su yadda da suke nisantar wannan sana'a. Nan ma akwai manyan malamai wanda cikinsu akwai Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai Abu Huraira wanda mun karanta hadisinsa. In ka dawo ga tabi'ai akwai Al-Hasan al-Basri da al-Imam an-Nakhai. La shakka an samu saɓani game da mas'ala ta riƙon ƙaho a matsayin sana'a, amma abin da ya inganta ta wajen rinjayar da hujja shine abin da galibin malaman sunna suka tabbata a kai. Ibn Qudama ya ce, musamman idan ka lura da cewa li'annaha manfa'atun mubaha, ai jinga ce ta halal, la yahtassu fa'iluha an yakuna min ahli al-qurba. Ba sana'a bace wanda za a ce in kayi ta akwai lada misali. Don haka idan ba a samu wanda zai yi ƙahon ba, tunda ba mutane ba za su zauna suna yin ƙaho a matsayin kyauta ba. Ya ce fajazal istijaru alaiha kalbina'i wal khiyata. Misali, idan kana son gini dole ka kirawo magina su yi maka.
Ba zai yi kawai kana zaune wani ya zo ya magini kyauta ba. Kaga dole ka biya kuɗi kafin a magini. Wal khiyata, haka nan tela, dole ka biya kuɗi kafin tela ya maka aiki. Wali annabin nasi haja ilaiha, sannan kuma mutane na buƙatar ƙaho ɗin tunda akwai rashin lafiya. Wala najidu kulla ahadin mutabarri'an biha, yana da wahala ka samu mutumin da ya aje kansa kawai, idan kuna buƙatar ƙaho ku kira ni zan muku kyauta, yana da wuya. Fajazal istijaru alaiha, saboda haka ya zama wato jinga akan yin ƙaho halal ne. Kan riba, kamar kai ne kana son wanda zai zaka ba ɗanka reno, wanda zai shayar da ɗanka nono, kaga nan dole sai an yi tsada da mace, a biya ta kuɗi ta ringa shayar da ɗanka. Saboda haka yasa malamai suke cewa halalcin wato riƙon ƙaho a matsayin sana'a ya dace da wato sauran babuka da aka samu na mu'amala a tsakanin mutane. Don haka yasa Ibn Hajar ya kawo wannan matsala a cikin Kitabul Buyu, babin cinikayya, don ya tabbatar mana da cewa wato yin ƙaho a matsayin sana'a ba laifi ba ne, yana daidai da dukkan sauran sana'o'i, yana daidai da mutumin da yake tela ne da wanda ya zama kafinta ne sana'arsa, yana daidai da su, babu wani haramci da ya taho a kai. Sai ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai sana'ar yin ƙaho khabisun ne. Sai ya ce ai kalmar khabisu la yalzamu minhu tahrimu, baya nuna cewa haram ne. Sai ce misali a nan in ka koma ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu qad samman nabiyyu thuma wal basla khabisain. Manzon Allah ya kira albasa, ya kira tafannuwa, ya ce kowannen su khabisun ne. To kenan tunda Annabi ya kira tafannuwa da albasa khabisun, sai mu daina miya da albasa? Kaga ba za ka ce albasa haramun ba ne, ma'a ibahatihima. Halal ne mutum ya sayi tafannuwa ya ci, halal ne musulmi ya sayi albasa ya ci. Wa inna ma kariha annabi zalika lil hurri tanzihan lahu, ana kyamatar maka tafannuwa saboda warinsa, lidana'ati hadhihi, dan ba a son ka kaje masallaci ko ka shiga mutane da wannan karninsa, kuma mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala ba sa son warin tafannuwa, wanda ya zo cikin hadisai ingantattu. Kaga shi yasa Annabi yake dan kyamatar mana tafannuwa din, mu dada nisantarsa. Amma tafannuwar kanta da albasa ai halal ne, ba a haramta ba. Don haka mutum yana sai da albasa, ya sai da tafannuwa, duk da cewar Annabi ya kira su khabisun. Don haka don an kira abu khabisun baya nuna cewa haramun ne. Wato yayi magana mai gamsarwa akan kowane hadisi daga cikin waɗannan hadisai da suka zo da bayani akan wato sana'ar yin ƙaho yana da aibu. To sai bayani na biyar, waɗannan maganganu da muka yi duk mun yi su ne akan riƙon ƙaho a matsayin sana'a, amma ba wai shi kansa ƙaho ɗin ba. Shi kansa ƙaho abu ne muhimmi, shi kansa ƙaho abu ne muhimmi ga musulmi. Don haka ba wai abu ne wanda za a kyamace shi ba, abu ne wanda ya kamata musulmi ya riƙe shi da kyau. Wato akwai hadisai waɗanda suke nuna muhimmancin ƙaho, duk da cewar mun san su, amma zan jera su saboda tunatarwa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, tunatarwa yana amfanar mai imani. Allah ya amfana da mu. Ƙaho yana da muhimmanci a sunnar Manzon Allah. Wajibi ne musulmi ya san da wannan saboda waɗannan dalilai kamar guda 10. Dalili na farko shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma marartu lailata usriya bi bi mala'in min mala'ika. A daren da aka yi min Isra'i, daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya ɗauke shi ya tafi da shi sama ta bakwai, wannan dare shine ake kira daren Isra'i. Manzon Allah ya ce a wannan dare babu wani mala'ikan da zan wuce shi, dukkan mala'iku illa kulluhum ya li, face kowane mala'ika sai da ya ce min alaika ya Muhammadu bil hijama, ya kai Muhammadu ka riƙi yin ƙaho. Ka duba wasiyar da mala'iku suke wa manzon Allah a sama zuwa ƙasa. Manzon Allah ya ce babu wata jama'ar mala'iku da ya wuce face sun mar wannan wasiya. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, Hadisi na 1847. A wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas kenan. Kaga wannan ya isa ya nuna maka muhimmancin ƙaho, a ce mala'ika babu abin da ya ce wa manzon Allah ya riƙe idan ya dawo kamar ƙaho. Kuma wannan wasiyar ta zo ta hadisin Anas kamar yadda aka samu ta hadisin Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Hadisin Anas ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ma marartu lailata usriya bi mala'in illa qalu, babu wata jama'ar mala'iku da na wuce a daren Isra'i face waɗannan mala'iku sun ce min, ya Muhammad, mur ummataka bil hijama, ya kai Muhammad, kayi wa jama'arka, kayi wa al'umarka umarni su ringa yin ƙaho. Kaga riwaya ta biyu, riwayar Abdullahi bin Abbas, mala'iku suna cewa Muhammad riƙi ƙaho sallallahu alaihi wasallam, shi kansa ya riƙe ƙaho. Hadisin Anas, mala'iku suna cewa ya kai Muhammad, ka yi umarni ga al'umarka su riƙe ƙaho. Kaga mu kenan ko? Allah ka samu iya. Kuma ba wai Abdullahi bin Abbas da Anas bin Malik kaɗai ba, akwai wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yana Sunan Tirmizi, kuma hadisan nan sun inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1847. Kuma akwai hadisin Abul Hakam Albajali, Abul Hakam Albajali wanda ya rawaito yana ba da labari. Abul Hakam Albajali tabi'i ne, ya ce da kaltu ala Abi Huraira wa huwa yahtajim, wanda wannan hadisin shi yake nuna cewa Abu Huraira ya yi ƙaho. Duka sahabban manzon Allah sun yi ƙaho. Inda aka samu saɓani tsakaninsu shine riƙon ƙahon a matsayin sana'a, wanda shine abin da muka gama magana a kai. Allah ya sa mu gane. Abul Hakam Albajali ya ce ya shigo wajen Abu Huraira wa huwa yahtajim, ana marƙahu. Faƙala, sai shi Abu Huraira ya tambaye shi, ya Aba Hakim, a tahtajimu? Ya kai baban Hakimu, kana yin ƙaho kuwa? Faƙultu, sai na ce, mahtajamtu qat, ban taɓa yin ƙaho ba ni. Ƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, an ba'a Abul Qasim, an ba'a Abul Qasim, baban Alƙasim shine Annabi Muhammad. Ya ce baban Alƙasim ya ba da labari anna Jibrila akhbarahu, mala'ika Jibrilu ya ba shi labari annal hijamata an fa'uma tadawa bihin nasu. Ƙaho shi ne abin da ya fi amfani daga cikin dukkan wani magani da mutane suke amfani da shi. Mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Abu Huraira yana Silsilatu Sahiha a mujallar na 3 shafi na 170. Kaga wannan ke nuna cewar mala'iku suna sane da wani sirri na magunguna da ba mu sani ba, kamar yadda mala'iku suna sane da sirrin cututtuka waɗanda ba mu sani ba. Wannan dalilin yasa mala'iku suke wasiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani magani wanda za ka riƙe, ga wani magani wanda za ka yi umarni ga al'ummar ka su riƙe. Kuma hakika sahabbai sun yi riko da wannan. Don haka za ka samu labarin kusan dukkan sahabbai za ka samu haka ne. Kamar misali akwai Jami'ut Tirmizi, shi Abdullahi bin Abbas musamman yana da wasu bayi nashi guda uku, hajjamuna, dukkansu masu yin ƙaho ne, sana'a su yin ƙaho. Fakana isnani yugallani alai, guda biyu suna zuwa ne su yi ƙaho, in sun samu kuɗi suna kawo mishi. Guda ɗaya aikinsa shine ya ringa marƙaho wa ahlihi da kuma iyalan gidansa, wahidul li hajmihi wa hajmi ahlihi. Duk da cewar hadisin akwai malaman da ke gani yana da rauni, kamar yadda ya zo a Silsilatu Da'ifa hadisi na 2036. Wannan hujja ta farko kenan da take nuna muhimmancin ƙaho ga musulmi. Hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin Anas bin Malik, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abu Huraira. Waɗannan hadisai suke tabbatar da mala'iku suna sane da sirrin ƙaho kuma sun sanar da manzon Allah saboda muhimmancinsa. Na biyu shine hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa inna afdala ma tadawaitum bihil hijama.
Mafi falalar abin da kuke iya riƙonsa ku yi jinyar cututtukan ku da shi, manzon Allah ya ce shine ƙaho. Ya ce inna afdala, mafi falala daga cikin nau'in magunguna da muke riƙewa ko hanyoyi na jinyar cututtuka, manzon Allah ya ce shine alhijama. A riwaya ta biyu ya ce huwa min amsali dawa'ikum. Manzon Allah ya ce ƙaho yana daga cikin mafi misiltuwa ta wajen kyau na magunguna da kuke riƙewa. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babul hijamati min ad-da'i, da kuma Sahihu Muslim, babu hilli ujratul hijama, shine hadisi na 1577. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masahabbai a zamanin shi ƙaho shine mafi falala na wata hanyar jinya da musulmai suke riƙewa. Da aka ce mata dawaitun bihi, abin da kuke jinya da shi, abin da kuke riƙewa a matsayin magani, wannan yana gwada cewar a zamanin sahabbai kenan ko kuma har abada zaman musulmi al'ummar manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Wanda zahiri yana gwada a zamanin manzon Allah babu maganin da ya fi ƙaho. Wannan ya tabbata cikin hadisin Anas bin Malik. Kaga ya ce afdala ma tadawaitum bihi. In ka hada da hadisin Abu Huraira, wanda hadisin Abu Huraira ya ce anfa'u ma tadawa bihi nasu, manzon Allah ya ce mafi amfanin abin da mutane suke riƙewa a matsayin magani. A hadisin Anas, mafi falalar abin da mutane suke riƙewa wato ta hanyar jinya. Na uku shine hadisin Abu Huraira har yanzu, wanda wannan hadisin yana tabbatar mana falalar ƙaho ta sashin jinya ga musulmi. Hadisin Abu Huraira ya ce ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce in kana fi shay'in mimma tadawuna bihi khairun falhijama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma akwai alkhairi a cikin wani abin da kuke riƙewa kuna jinyar kawunan ku da shi, in ma akwai alkhairi, manzon Allah ya ce to ƙaho ne. In ma akwai alkhairi cikin abin da kuka riƙe kuna jinyar na cututtukan ku, manzon Allah ya ce falhijamatu, to ƙaho shine mafi alkhairi. Kaga wancan hadisin na Anas, Annabi ya ce afdal. A hadisin Abu Huraira na farko anfa'u. A wannan hadisi kuma da ya zo muttafaqun alai, manzon Allah ya ce in kana fi shay'in mimma tadawuna bihi khairun. Waɗannan kalmomi suke tabbatar da fa'idar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya makaho, wanda ya zo cikin kalmomi daban-daban waɗanda suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Huraira yana Silsilatu Sahiha, hadisin 760, yana Sahihu Mawarid Dhama'an, shine hadisi na 1174. Waɗannan dalilai guda uku kenan. Sannan dalili na huɗu wanda ke tabbatar da muhimmancin ƙaho ga rayuwar musulmi shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashifa'u fi salasatin. Manzon Allah ya ce waraka tana cikin abubuwa guda uku. Sai Annabi ya ƙirga, ya ce sharbati asalin, mutum ya sha zuma, wa shartati mihjamin, da tsagun wato tsagawar fata na wanzami, shine mai yin ƙaho ya tsatsaga fatar ka. Tsatsaga fatan nan ba shi da daɗi, amma manzon Allah ya ce idan aka tsatsaga aka yi ma ƙaho, manzon Allah ya ce to lallai akwai waraka a cikin wannan. Wa kayyati narin, sai manzon Allah ya ce haka kuma lalas na wuta, a manna ma wuta a jiki. To amma da Annabi ya faɗa kamar yadda ya kawo shi a ƙarshe, sai manzon Allah ya ce wa anha ummati anil kayyi, ina hana al'ummata kar su yi lalas, kar su yi sakiya, amfani da wuta a matsayin magani. Duk da cewar manzon Allah ya ƙirga shi a cikin abubuwan da waraka na tare da su, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabu Tibbi, babu shifa'u fi salasin, shine hadisi na 5356. Wannan hadisin ya tabbatar da wasu abubuwa waɗanda Annabi ya ƙirga sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ƙirga su, ya ce akwai waraka a cikinsu. Don mutumin da ya riƙe zuma zai samu waraka. Manzon Allah ya ce haka nan kuma ƙaho shi ma ana samun waraka ta yinsa.
Manzon Allah ya ce shi ita ma wuta, lalas ko sakiya, ana samun waraka a dalilinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ce ina hana al'ummata wato kada su yi jinya da wuta sai in ya zama babu wata hanya. Shi yasa ake cewa akhirud dawa'i alkai, magani na ƙarshe wato shine lalas, shine amfani da sakiya, sai an rasa magani ake yi. Hadisi na biyar shine hadisin Asim bin Umar bin Qatada. Wannan tabi'i ne, ya ba da labarin abin da ya faru a garin Madina. Jabir mutumin Madina ne. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Asimu ya ce Jabir bin Abdullah ja'ana fi ahlina, ya taho ya ziyarce mu. Da Jabir ya ziyarci gidansu, wa rajulun yashtaki, ya'ani khurajan bihi aw jirahan, akwai mara lafiya a gidan, akwai wani wanda ke da wata cuta. Jabir sai ya tambaye shi, ma tashtaki, me ke damunka? Sai ya faɗa. Sai ya ce masa, sai Jabir ya ce, ya gulam, i'tini bi hajjamin. Jabir da ya daga kai sai ya ce, kai yaro, je ka kira min mai yin ƙaho. Faƙala lahu, sai shi wannan mara lafiyan sai ya ce masa, ma tasna'u bil hajjam ya aba Abdullah, me za ka yi da mai yin ƙaho ya kai baban Abdullahi? Kala sai ya ce, uridu an u'allika fihi mihjaman, ina so in sa maka ƙaho a yi maka. Kala sai ya ce, wallahi inna zubaba la yusibuni. Mutumin baya son ƙaho, saboda haka sai ya fara complain, wallahi kudaje, au yusibuni saubu, ko jinin zai dan taba tufafi na, fa yuzini wa yashqu alayya, za a tsatsaga jikina, abin ba zan so ba. Yana ta complain. Falamma ra'a tabarrumahu min zalika, Jabir sai ya gane mutumin ya razana, baya son ƙaho. Shine nan take sai Jabir ya karanta hadisi, saboda idan ka ji hadisin manzon Allah, ai koda baka san abu sai ka so shi. Inna Rasulallahi, inni sami'tu Rasulallahi yaqul, Jabir ya ce na ji manzon Allah yana cewa, in kana fi shay'in min adwiyatikum khairun, har ma idan akwai alkhairi cikin magungunan ku, fa fi shartati mihjamin, to wannan tsatsaga fatar na mai yin ƙaho akwai waraka a cikinta, au sharbatin min asalin, koko shan zuma, au laza'atin binarin, koko wato a manna wa mutum wuta, ya'ani hurka, a yi amfani da wuta ta wajen magani. Manzon Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa guda uku, ya ce akwai waraka a tare da su. Sai manzon Allah a ƙarshe ya ce, wa ma uhibbu an aktawi, amma ni ba ni son yin amfani da wuta wato ta wajen magani, sai dai in ya zama dole. Anas, Jabir ya karanta wannan hadisi ga shi wannan mutum mara lafiya, sai ya ce masa, la abrahu hatta ta jima. Jabir ya gane mutumin baya son ƙaho. Sai Jabir ya ce, to wallahi ni ba zan bar gidan nan ba sai kayi ƙaho, in ji Jabir sahabin manzon Allah. Fa inni sami'tu Rasulullahi yaqulu, saboda ni na ji manzon Allah yana cewa inna fihi shifa'un, cikin ƙaho akwai waraka, don haka ba zan bar gidan nan ba sai kayi ƙaho. Ana nan ana ta gardama, shi mutumin mara lafiyan baya son ƙahon. Jabir ya ce kuma sai an yi, tunda ya karanta hadisi. Kaga shi sahabi ba zai bar guri ba, saboda dole sai an yi aiki da hadisi. Ana nan ana gardama, fa ja'a bi hajjami, sai ga mai yin ƙaho ya iso. Jabir ya ce, to gani zaune, kama ka yi mar. Fa sharatahu, ya tsatsaga jikinsa, ya sa ƙaho, da ya gama, fa zahaba anhu ma yajidu, sai ya warke nan take. Hadisin yana Sahihul Bukhari, nan take sai ya warke. Yana babu dawa'i bil asali, kuma yana Sahihu Muslim, babu likulli da'in dawa'u, shine hadisi na 2205. Kaga ya gwada cewar koda baka san abu, idan manzon Allah ya ce wannan abin akwai alkhairi, ya kamata ka so shi. Al-Imam an-Nawawi ya ce, fal muradu bil mihjam huna al hadida allati yushtaratu biha mawdi'ul hijama fa liyukhrija damu, wato aska da masu yin ƙaho suke riƙewa su tsatsa ga jikin mutum da shi, wannan shine abin da mutumin nan yake tsoro, kuma ka'ida ce sai an yi amfani da ita kafin na ake yin ƙaho din. Sannan sai ya kawo magana akan wato hatta wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma ana samun waraka a tare da ita.
Amma akhiru tibbi alkayyu, ƙarshen jinya shine a yi amfani da wuta, sai an rasa dukkan wani magani. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, domin Ibn al-Qayyim al-Jawziya musamman ya ware sashi a littafin Zadul Ma'ad akan jinya, yayi magana akan magunguna daban-daban waɗanda suka samu asali daga manzon Allah. In ka dubi Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 46, yana cewa in ka dubi ƙarshen hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma uhibbu an aktawiya, ba na son a yi min lalas, ba na son a yi min sakiya. Manzon Allah ya ce baya son amfani da wuta a matsayin jinya, duk da cewar Annabi ya ƙirga sakiya a cikin magunguna waɗanda tabbas ana samun waraka a tare da su. Shine Ibn al-Qayyim ya ce isharatun ila an yu'akhkhara al-ilaj bihi. Wannan ya mana ishara ne da cewar kada musulmi ya yi amfani da wuta ta wajen jinya sai a ƙarshe, sai a makura, lokacin da babu makawa, an gwada duk wani magani ya faskara, hatta tadfa'a ad-daruratu ilayhi, sai larura ta zama tilas kafin nan za a yi amfani da wuta a matsayin magani. Wala yu'ajjalu tadawi bihi lima fihi min istijal al-alam shadid. Ba daidai ba ne farkon rashin lafiya ka ce a yi maka sakiya ko a malalas, sai an nemi magunguna gaba ɗaya an rasa. Wanda shine tsarin hadisin manzon Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi kenan. Kaga waɗannan hadisai da muka karanta, ko su kaɗai muka tsaya, kaji bayanai waɗanda suke tabbatar da ƙaho yana da albarka. Wanda Jabir ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fihi shifa'un, cikin ƙaho akwai waraka. Allah ka samu iya gaskanta manzon Allah. Sai dalili na shida shine hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fi shay'in mimma tadawaitum bihi khairun falhijama. Har ma idan akwai alkhairi a cikin duka wani magani da kuke amfani da shi, in ma akwai alkhairi to ƙaho ne. Wato bayan da za a yi ka cire ƙaho sai dai ya zama number one, ƙaho shi ne na farko. Illa dai a nan Annabi yana magana ne akan magungunan zamaninsa ko magunguna gaba ɗaya na duniya, wanda malamai suna cewa magunguna a wancan zamani ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa babu wani maganin da tasirinsa ya kai na ƙaho. Amma albarkan da ke cikin ƙaho bai tsaya ga zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fil hijama, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 760. Dalili na bakwai wanda ke nuna albarkan da ke tare da ƙaho, wato shine aka samu bayani hatta game da lokutan da ya kamata musulmi ya yi ƙaho ɗin, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai da ya yi bayaninsu. Wannan ya zo cikin hadisai wanda aka samu daga sahabbai daban-daban. Daga cikinsu akwai Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. A riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khaira ma tahtajimuna fihi, mafi alkhairin ranar da ya kamata ku yi ƙaho, yau sab'a ashara, shine rana ta 17. Idan wata ya kama, kar ka yi ƙaho, ka bari sai ya kai ranar 17. Manzon Allah ya ce wa yawma tis'a ashara, da ranar 19, wa yawma ihda wa ishirin, da kuma ranar 21. Kaga Annabi har ma ya ayyana ranakun, wanda wannan shi ke nuna cewar warakar da take cikin ƙaho ilimin ta ilimi ne na gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Babu yadda za a yi ka gane me bambancin ƙaho a ranar farko da kuma ranar 17, wannan kuma Allah shi ya baro kansa sani. Amma idan Annabi ya faɗi magana, mai imani baya tuhuma, mai imani baya amfani da hankalinsa, sai dai me? Sami'ina wa ata'ana, mun ji mun biya Rasulallah. Allah ka samu iya riƙewa. Wanda hadisin Abu Huraira yana Sunan Abi Dawud, kuma hadisi ne da ya inganta. A riwaya ta biyu yana cewa man ihtajama li sab'a asharata aw tis'a asharata aw ihda wa ishirina kanat shifa'an min kulli da'in. Wanda riwaya ta biyu kenan. Manzon Allah ya ce wanda ya yi ƙaho a ranar 17 ko ranar 19 ko ranar 21, to ƙahonsa yana zama waraka ma kowace cuta, in ji manzon Allah.
Shifa'an min kulli da'in, kowace cuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ba sai ka buge ba, ashe kaga ba sai ka yi tuntuɓe ko ka samu gurɗewa ko wuri ya kumbura ko ya yi tsami sannan za a yi ma ƙaho ba. Manzo Allah ya ce kowane ciwo idan dai aka yi ƙaho a ranaku uku ɗin nan za a samu waraka. Akwai riwayar da ta zo har yanzu ta Abu Huraira, manzo Allah ya ce man ihtajama li sab'a asharata wa tis'a asharata wa ihda wa ishirin kana shifa'an min kulli da'in. Waɗannan hadisai sun inganta hakika. Riwayar Abu Huraira yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 622, da kuma Sahihu Targhib, shine hadisi na 3465. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Abbas kuma har yanzu game da waɗannan kwanakin. Riwayar Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khaira ma tahtajimuna fihi, mafi alkhairi na ranakun da za ku yi ƙaho, wanda shi ya nuna cewar ba lallai ba ne sai ranar 17 za ka yi ƙaho. Manzon Allah ya ce mafi alkhairi, kaga Annabi ya zaɓa mana rana mafi alkhairi, amma ba dole ba ne sai ka bi wannan. Annabi ya ce yawma sab'a ashara wa yawma tis'a ashara wa yawma ihda wa ishirin. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sunan Ibn Majah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2066, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 3466. Mutum na uku shi da Anas bin Malik, ya ce kana Rasulullahi yahtajimu fil aqda'aini wal kahil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho majijiyoyi biyu na wuyansa, jijiyoyi biyu waɗanda suke gefen wuya, waɗanda suka taho daga ka suka hada da jiki ta bayansa. Sannan ya yi ƙaho wato ainihin ƙasar wuyansa, wanda shine tsakiyan kafaɗunsa. Sai Anas ya ce wa kana yahtajimu, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi ƙaho to yana jira li sab'ata ashara, sai ranar 17, wa tis'ata ashara, da ranar 19, wa fi ihda wa ishirin, da kuma ranar 21. Waɗannan ranaku ne manzon Allah ya yi ƙahonsa. Kaga Anas ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi ƙaho a waɗannan ranaku, kuma manzon Allah ya gaya mana mafi alkhairin ranaku da za mu yi ƙaho su ne waɗannan. Hadisin Anas yana Silsilatu Sahiha, shine hadisi na 908, yana Sahihu Mawarid Dhama'an, hadisi na 1176. Sannan akwai riwaya da ta zo a Sunan Ibn Majah, hadisin Anas marfu'an, manzon Allah ya ce man arada hijamata, wanda ke son yayi ƙaho, falyataharra, to yayi ƙoƙarin kirdado, yayi bincike, ya jira sab'a ashara, ranar 17, au tis'ata ashara, ranar 19, au ihda wa ishirin, ko ranar 21. Sai Annabi ya ce la ya tabayyaq bi ahadikum ad-damu fayaqtuluhu, kar ku yadda ku sake jini wato yayi bori har ya kashe ɗayanku. Manzon Allah ya ce kar ku ƙyale jini yayi bori har ya kashe ɗayanku, wanda ya nuna jini yakan yi bori, jini yakan taso. Wannan ya zo cikin bayanin malaman sunna kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda haka al-Imam Ahmad yana yin ƙaho yana cewa kar ka ƙyale jini yayi bori har ya kashe ka. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2828. Domin haka in ka dubi sharhin waɗannan hadisai za ka ga abin da malamai suke tabbatarwa, lallai haƙiƙa waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah. Misali, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana babu ayyu sa'atin yahtajim na Sahih Bukhari, wani lokaci ya kamata mutum ya yi ƙaho, a Fathul Bari mujallar na 10 shafin 150. Ibn Hajar ya ce wa qad ittafaqa al-atibba'u, duk likitocin duniya sun yi ittifaki a wancan zamani, ala annal hijamata, in za a yi ƙaho ya kasance fi nisfi sani min ash-shahri, a yi ƙahon nan ya zamanto a rabi bayan wata ya raba, kar a yi shi a farkon wata, sai a bari sai bayan 15 ga wata, kwanakin nan na ƙarshe. Idan aka yi a waɗannan, an fa'u min alhijama fi awwalihi wa akhirihi, ya fi amfanarwa akan a yi ƙaho a farkon wata da kuma ƙarshen wata. Wannan yana bayanin Ibnu Hajar, yana cewa a wancan zamani duk likitoci sun yi ittifaki. Qala al-Muwaffiq al-Baghdadi wa dhalika, yayi bayanin dalili da yasa likitoci suka yi magana akai, kuma wanda ba shi kadai ba, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma a littafin Zadul Ma'ad a mujallar na 4 shafi na 54 Ya ce wa hadhihi al-ahadith, waɗannan hadisai da muka karanta, muwafiqatun lima ajma'a alaihi al-atibba'u. Kaga kenan a zamanin su kamar shekara 800 da suka wuce zuwa shekara zuwa gaba, waɗannan zamunna likitoci sun yi ittifaki akan waɗannan hadisai na manzon Allah. Wato a zamanin yanzu ne likitoci suke akasi ga ainihin abin da ya shafi ƙaho, amma a wancan zamani malaman hadisi sun tabbatar mana likitoci sun yi ittifaki da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa lallai ƙaho yana ɗauke da albarka, akwai fa'ida da ake samu a cikinsa. Sannan hadisi na takwas, dan guda 10 zan karanta insha Allah, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma ya taɓa kiran Nafi'u, wani mai masa hidima wanda bawansa ne yan tashi, yana ce masa ya Nafi'u qad tabayyaga biyad damu, ya kai Nafi'u jini ya taso min, faltamis li hajjaman, maza ka je ka nema min mai yin ƙaho, waj'alhu raqiqan in kana in istata'ta, sai dai ga yanda ga sharadi in zaka nemo min wanda zai min ƙaho, la taj'alhu shaykhan kabira, kar ka nemo min tsoho tukub, wala sabiyan sagiran, kar ka nemo min yaro ƙarami. Fa inni sami'tu rasulullahi, na ji manzon Allah ya kudu yana cewa alhijamatu ala riqi amsalu, ayi ƙaho kafin a karya ya fi tasiri. Wannan ya zo cikin hadisi Abdullahi bin Umar, shine alal riqi. Idan aka ce alal riqi ana nufin gudu watan, kayi ƙaho baka ci komi ba ya fi tasiri. Sai manzon Allah ya ce wa fihi shifa'un wa baraka, cikin ƙaho akwai waraka kuma akwai albarka. Wa yazidu fil aqli, ƙaho yana ƙara wa mutum hankali, wa fil hifzi yana ƙara wa mutum kaifin haddan alqur'ani. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Umar, yana Sunan Ibn Majah, babu ayyil ayyami yuhtajam, kuma yana Silsilatu Sahiha hadisin 766, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6169, da Sahihu Targhib hadisi na 3466. Kaga ya gwada cewar ba lallai ba ne ka jira sai 17 kafin ka yi ƙaho, illa dai wannan hadisi daga manzon Allah ya gwada mana ana yin ƙaho ba a ci komi ba, har ma annabi yana nuna tasirin haka, ko manzon Allah ya tabbatar akwai waraka a cikinsa kuma akwai albarka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Game da ranaku na yin ƙaho akwai hadisai da aka samu ba shakka, wanda cewa kar a yi ƙaho ranar kaza da kaza, a yi ƙaho ranar kaza da kaza. Wannan akwai rauni game da hadisan. Galibin malaman hadisi sun ce hadisan ba su inganta ba. In ka dubi sharhin Muwatta al-Muntaka a mujallar na 7 shafin 225, an tambayi al-Imam Malik an hijama game da yin ƙaho ranar Laraba, an ce yana kawo kuturta. Sai al-Imam Malik ya ce la ba'asa bidalika, babu laifi ka yi ƙaho a kowace rana. Walaysa yawmin illa wa qad ihtajamtu fihi. Al-Imam Malik ya ce babu wata ranar da ban yi ƙaho a cikin ta ba. In ji al-Imam Malik yayi ƙaho Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, duka kowace rana yayi ƙaho. Yace wala akrahu shay'an min hadha hijama wala nikahan wala safaran fi shay'in min al-ayyam, yani bil khuruj fi safari. Al-Imam Malik ya ce babu wani abin da ya tabbata daga manzon Allah cewa ga ranar da zaka kulla aure, ga ranar da zaka yi tafiya don ka samu albarka, ga ranar da zaka buɗe shago, ga ranar da zaka tare. Wannan duk shirme ne. Babu wata hujja da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk waɗannan ranaku suna da albarka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi na tara shine hadisin Salma khadimu Rasulillah, daga cikin waɗanda suka yi wa Annabi hidima, mace ce ana kiranta Salma. Ta ce ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma kana ahadun yashtaki ila rasulillahi waj'an fi ra'sihi. Duk wanda ya zo a gidan Annabi ya ce kaina na ciwo, illa qala, sai manzon Allah ya ce ihtajam, ka je ka yi ƙaho. Wala waj'an fi rijlaihi, idan mutum ya zo ya ce kafa na na ciwo, illa qala, sai manzon Allah ya ce ikhdabhuma, ka je ka yi musu lalle. Saboda abu biyu ɗin nan sun tabbata suna da albarka. Lalle a matsayin jinya, duk da cewar ba za ka sa shi yadda mata suke sawa ba a matsayin na kwalliya.
Namiji yana iya amfani da lalle saboda jinya, amma kar ya yi amfani da shi a tsarin da mata suke amfani da shi don kwalliya, saboda wannan haramun ne. Hadisin Salma yana nuna mana cewa hatta iyalan gidan manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan su da yin ƙaho. Kuma in ka bi hadisai da aka samu da dama, za ka samu hatta Ummu Salama an mata ƙaho, wanda wani daga cikin danginta muharramanta, wani mai yin ƙahon ya mata ƙaho. Don haka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyalan manzon Allah ana musu ƙaho. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihtajama wa huwa muhrimun. Manzon Allah ya yi ƙaho yana cikin harami, ala baharil qadami muwaf'in kana bihi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙahon nan a bayan kafansa saboda gurɗewa da ya yi. Manzon Allah ya gurɗe sai ya yi ƙaho a wannan gurin a kafarsa, wanda hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud da kuma Sahihu Mawarid Zam'an. Akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda shi ma ya tabbatar da manzon Allah ya yi ƙaho a kansa. Manzon Allah ya yi ƙaho a gurare daban-daban a jikinsa, wanda magana ce mai tsawo, malamai sun rubuta littafai a kai. Amma waɗannan hadisai guda 10 da na karanta za su zaburar da mu mu gane muhimmancin ƙaho a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bare ma manzon Allah ya ce ƙaho yana magance kowace cuta, kowace cuta. Idan aka ce kowace cuta, kaga za ka yi shi saboda cututtuka na nan da dama, in baka da wannan akwai wancan. Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Wajibi ne musulmi ya gyara zuciyarsa, ka tabbata cewa babu wani masani wanda ke da ilimi da ya wuce manzon Allah. Babu wata ƙwarewa a duniya da za ta baka ilimin da Annabi ya samu. Saboda haka duk ilimin da ka samu, duk fannin da kake, koda likitanci ne, idan ka yi karatu, idan ma ka ga makiya sun yi magana cewa kaza ba kyau, idan manzon Allah ya ce yana da kyau, don Allah ka reni zuciyarka akan fifita maganar manzon Allah. Idan ka yarda ka fifita maganar wasu akan na Annabi, har kai shakkar maganar manzon Allah, to yana taɓa imani. Allah ka tsare mu. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.